Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan kafa mai albarka, wannan channel namu na YouTube, Addini da Rayuwa Kano TV. Za mu warwarewa mutane abinda musulunci ya tabbatar, abinda ilimi ya zo da shi dangane da wannan ƙabiya mai hatsarin gaske, mai girman gaske, wanda za mu gani cewa abu ne yanzu mai sauƙi ka kalli kawai mutum ka ce mazinaci, abu ne mai sauƙi ka kalli mutum mace ka ce mata tana yin zina, abu ne mai sauƙi ka kalli namiji ka ce yana yin zina ba tare da an bi ƙa'idoji da musulunci ya amince da su sharɗanta ba. To yanzu za mu ji wai wane ƙa'idoji ne, yaushe ne kake da hujja da za ka ce wane ya yi zina, yaushe ne kake da hujja karɓaɓɓiya a musulunci wacce za ka kare kanka a gaban Allah ko kuma ko da a gaban kotu cewa wance ta yi zina. Yanzu za mu kawo abin da ake tabbatar da cewa mace ta yi zina da shi ko namiji. Za mu karanta wancan hadisin na wato ko in ce wancan kabar na Sayyidina Umar. Ya ƴan uwa mu sani akwai littafin wato Akhda'una fil adati fil ibadati wal mu'amalat na Dr. Al-Mustafa, kamar da kuka sani, Akhda'una fil ibadati wal mu'amalat, ya kawo waɗannan hadisan, yayi babi akan wannan matsalar. An samu bawan Allah da ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lallai ya kama matar shi ta yi zina. Da ya zo aka ce to ya kawo shaidu, shaidu guda huɗu, kamar yadda da kuka gani a cikin Suratul Nur. Shaidu da suke tabbatar da zina me guda huɗu, arba'atu. To kamar da Allah ya faɗi cewa duk wanda ya jefi mace da cewa ta yi zina ko namiji bai zo da shaidu guda huɗu ba, to ya yi al'ifk, wato ya mata ƙazafi, ya mata shaidu. Da aka ce zo da shaidu, ya aka zo da shaidu. Shaida na farko sai ya ce, aka ce yaya ana zargin wance ta yi zina, gaskiya ne kana zama shaida? Ya ce eh, haƙiƙa da idona na gansa suna yin zina kamar yadda ka ga ana saka taɓarya a cikin turmi, haka na ga gaban namijin da gabanta suna yin zina. Ra'ayal aini, ba wai na tadda su suna yin wasa ba, a'a, da yanda ake sa turmi a cikin taɓarya na gani. Aka ce lallai an sami shaida ta farko. Shaida na biyu da ya zo sai ya ce wato ni ma da idona na gansu suna yi kamar yanda ake ganin yanda guga yake shiga cikin rijiya. Aka ce lallai an sami shaida na biyu. Shaida na uku ya ce ko shakka babu na gansu suna yi kamar yanda ake saka wannan tsinken a cikin gidan kwalli. Akwai wani ɗan abin kura tandu na kwalli da mata suke yin kwalliya a ido, za a ga akwai wani tsinke da suke fara zirawa a cikin kwallin kafin kuma su sa a idonsu. Ya ce ni ma kamar haka na gansu suna yi. Kaga an samu shaida ta uku. Sai aka zo da shaida na huɗu, aka ce kaifa? Ya ce ni kuma na zo na tarar da su tsirara, ba ma su riga sun sa kayansu ba, na tarar sun gama amma ban riga na gansu suna cikin yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba ɗaya waɗancan guda uku a je a yi musu bulala ta ƙazafi, domin ba a samu cikon shaida ta huɗu ba, ƙarya suke. Ya ƴan uwa, me wannan yake so ya nuna ma? Wannan yana so ya gwada maka cewa burin musulunci ba a tozarta mutunci da ƙima ta mutane ba. Burin musulunci shine a tabbatar da kare mutunci da ƙima ta kowa, saboda 'ya'yan da zai haifa da iyali da zuri'a da za su biyo bayansa. Ba buri ake a tozarta shi ba, don in aka tozarta shi, tozarcin ba zai tsaya iyakansa ba. Ana ƙoƙarin a rufa ma asiri ne. Sannan idan matar aure ce, ba buri ake a je a jefe ta a kashe ta ba. Musulunci ba burinsa zubar da jini kamar yadda Yahudawa suke zargi ba. Musulunci kafin ya tabbatar da cewa ka yi laifin da za a kashe ka, yana bin tsauraran matakai irin waɗannan. Ba me wannan yake so in nuna mana? Yanzu mu an wayi gari da wani zai ga mace da saurayinta kawai sun shiga wani guri, Wanda an san in an shiga gurin ba daidai ake yi ba. Kawai da iya wannan shigar kawai zai ce sun yi zina. Da iya kawai ganin wannan shigar, shi bai ma ganta tsirara ba, a'a, shi bai ma ganta tsirara ba, bai ma ganta tana yin komai ba. Shi kawai gurin kawai ya ga, kamar yanzu hotel, da wani zai ga wata mace da namiji sun shiga cikin hotel, to shi iya wannan kawai ya ishe shi shaida kawai wannan mazinata ne. Ya ƴan uwa, duk akwai laifin da zaka kalla ka ce da wane da wane sun yi fasikanci, iya da bambanci da ka ce sun yi zina. Fasikanci ma'ana tana da faɗi, ɗaliban ilimi sun sani. Da karuwanci, irin yadda mace za ta zo ta dinga mu'amala da maza, tana taɓa maza, suna mu'amala, suna kaza, kamar yadda a lokacin Sayyidina Umar kowa ya gani wannan bawan Allah da ya zo garin Madina ya sauka gidan wani mutum, da ya zo sai ya ga wata mace yana so zai aura, sai ya gaya wa wanda ya sauka a gidansa cewa a garin nan naku na ga wata mace ta burge ni zan aure ta, mai ka sani game da halayenta? To mutumin ya san matar, ya ce a da na san karuwa ce, ba ca ta yi zina ba, ma'ana tana yin cuɗanya da maza irin cuɗanya da bata dace ba. Ina jahilan da suke tsammanin in an ce wance karuwa kawai ana nufin ta yi zina? Cewa ta yi zina daban, cewa karuwa daban. A ba muharramanki ba, maza su ringa taɓa ki, kuna mu'amala, kuna kaza, kuna mu'amala wacce musulunci, wannan shine karuwanci mana, shine karuwanci. Zina daban, karuwanci daban. To sai ya ce wannan matar a da tana yin mu'amala da maza wacce take kawo zargi. Da ya tashi sai ya tafi gurin Sayyidina Umar, ya ce Umar, akwai wanda ya zo gidana ya ga wance yana so, a da ana zarginta, amma yanzu ta tuba ta zama mace ta gari, ba ta wannan abubuwan. Ina jin tsoron na gaya mar halayyarta ta da ya zama ita na cuce ta tunda ta tuba. Ina kuma jin tsoron in gaya mar halayyarta ta yanzu ya zama shi kuma ya bani amana na rufe shi. Wallahi abin da ya ɗaure mun kai na zo gunka Umar, ya zan yi? Umar ya tashi tsaye a fusace ya ce wallahi da ka faɗi halayenta na da, da sai na ma bulala 100. Ai wanda ya tuba abu ya zama kabar kana. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Wato abin da nake so yan uwa su gane, akwai ban ka jefi mace da cewa tana yin zina ko namiji, yana buƙatar bin wa'yancan ƙa'idojin. Ɗaya kenan. Na biyu, su kuma mata sai sun kiyaye kansu daga yin duk abin da zai sa a zarge su da maza. Amma dai mu sani, kawai ka ga wata alama baya zama shaidar da zaka ce wancan mazinaciya ce. Ko shakka babu, in ma ba a yi ma bulala a duniya ba, to a lahira da wuta za a yi ma hukunci in Allah bai yafe ma ba. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Da haka mu bi ƙa'ida mu samu fa'ida. A nan nake cewa yan uwa masu bibiyan mu, idan a TikTok kuka ga wannan bidiyon, to muna da channel a YouTube da muke kai abubuwa masu muhimmanci na addini da rayuwa irin waɗannan, kamar koyon Turanci, Larabci, koyon fiƙihu, hadisi, sira, nahawu, da irin masu mata masu koyar da girki a wannan channel ɗin, masu koyar da Larabci kaza daga malamai daban-daban. Muna fatan da Allah duk wanda ya ga wannan ya garzaya wannan YouTube ɗin namu, ya je ya yi mana subscribing, ya danna alamar ƙararrawa. Muna buƙatar hakan daga gare ku, muna fatan za ku yi mana hakan. Da Allah muna roƙon ƴan uwa su yi wannan ƙoƙarin, ko da ba ka yi damar da za ka dinga bibiya, ka je ka yi mana subscribing ɗin, muna buƙatar ka. Wannan a taƙaice shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.